Abin da ya faru yau, kamar yadda kuka gani, shine sakataren gwamnatin jihar Katsina, mai girma His Excellency Abdullahi Faskari, ya kaddamar da wani kwamiti da zai gabatar da wani babban taro na yankin arewa maso yamma. Kuma taro ne wanda Katsina za ta ɗauki nauyin yi domin tattauna yanda za a sama ma 'yan kasuwa sauƙin yin kasuwanci ta fuskar gwamnati, ta fuskar yin waɗansu abubuwa wanda suke dama a tuntuni da ofishin shugaban ƙasa da sauran jihohi suna ta yin wannan aiki. A shi wannan aiki kusan yawanci da yawa 'yan kasuwa ba san da shi ba, saboda ba gine-gine ake yi ba da sauransu. Waɗansu abubuwa ne wanda ake a ofis, ana caccanza salon tafiyar da ofisoshi domin idan mutum ya zo zai nemi wani lasi ko wata takarda ko wani abu haka, ya samu cikin sauƙi. Ko kuma misali, idan akwai wani abu ya haɗawa na rashin jituwa tsakanin ɗan uwan shi ɗan kasuwa, yanzu gwamnatoci duka gaba ɗaya na Najeriya, musamman ta jihar Katsina, ta yi kotun 'yan kasuwa, wanda ita wannan kotun ba a daɗewa ake sauraron ƙara, kuma ba a ma cika so a saurari ƙarar ba kamar yadda su kotuna aka san su. Ana zaunawa ne ana yin sasanci, bayan an sasanci a mai da shi hukuncin kotu. Kannan idan kuka ɗauki ma'aikatar lands, ita ma tana yin wani abu, ta kafa sabon ma'aikata da ake ce mata Geographic Information System, yanda ba da takardun filaye da gidaje za a yi shi cikin sauƙi. Kuma kun san shi wannan takardu wanda ake ce ma certificate of occupancy shine ake amfani da shi a shiga banki a samu lamuni, ko kuma a miƙa wani abu, ko za ka saida kaddarar ka ta daraja da sauransu. Kuma su 'yan kasuwa muna haɗa su da bankuna da sauransu. Ire-iren wannan abubuwan ne gaba ɗaya ita wannan hukuma ta ofishin shugaban ƙasa za ta shigo Katsina, mu tattaru da mu da 'yan kasuwanmu na wannan yankin da gwamnatoci da hukumomi da suke ba da lasi kala-kala, kamar irin su Standard Organization, su NAFDAC, su Corporate Affairs Commission, duk waɗannan dukansu gaba ɗaya za mu tattaru a nan wurin. 'Yan kasuwa su zo su ga yadda muke sabon salon yin waɗannan abubuwan. Wannan shi ne zai sa kasuwanci ya gara insha Allahu. So saboda haka muna amfani da wannan damar muna gayyatar 'yan kasuwa a wannan babban taro da za mu yi daga 12 ga wata zuwa 14 ga watan Nuwamba in Allah ya kai mu. Gaba ɗaya, saboda an ce maka ana son yadda 'yan kasuwa ne za su samu sauƙi. Kuma kamar yadda na yi bayani, ana neman certificate, ana neman takardar soma kasuwanci, ana neman duk wani abu da ka sani da wanda ɗan kasuwa yake buƙata domin ya gudanar da kasuwancin shi.
Katsina Times, Katsina Times, Times.